Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Ikara 24 TV. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Farfajiyar Ikara. Yau a cikin shirin namu na Farfajiyar Ikara za ku ji yadda aka gudanar da sallar Idi a garin Ikara tare da Imam Haruna Abdulrazak, limami a babban masallacin Ahlus Sunna da ke Ikara, wato masallacin Sheikh Abubakar Imam Ikara. Malam, bismillah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau muna 2 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda kuma ta daidai da 14 ga ainihin watan 5, 2021 miladiya. Kuma ga mu a wannan babban masallaci namu na Juma'a, masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Imam Ikara. Kamar inda aka nemi bayanin cewa gashi Allah ya kawo mu Idi, Idil Fitr, wato Idil Mubarak, Idi mai albarka, wanda bayan ƙare azumin Ramadana ake gudanar da wannan. Shi wannan Idi sunna ce wajiba mai ƙarfi ga musulmi, kuma ta haɗa gaba ɗaya maza da mata, babu bambanci na halartar wannan Idi, don mu gabatar da ainihin wannan sunna kuma da nuna farin cikinmu. Allah ya ƙaddara mun gama azumin Ramadana lafiya. Mun gama azumin watan Ramadana lafiya. Gashi yau mun fito Idi. Ranar Idi da muka yi Idi rana ce babba a cikin musulunci, rana ce muhimmiya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin shi, ruwayan Abdullahi dan Abbas, ya ce idan irin wannan rana ta zo, ta ranar Idi, Idil Mubarak, mala'iku sukan sauko daga sama zuwa ƙasa, dukkan cikin kowanne gari a ƙasashen musulmi, a ƙasar duniya, kowanne gari sukan tsaya a ƙofofin hanyoyin garin, sukan yi kira da murya. Halittar Allah duka sukan ji murya abin da suke faɗe, sai dai mutane ne da aljanu ba sa ji. Mutane da aljanu ba sa ji, amma duk halitta suna ji. Suna yin kira ne, suna cewa: "Ya ummata Muhammad, ya ummata Muhammad, ukhruju ila rabbin karimin, ukhruju ila rabbin karimin, yu'til jazila wa yaghfiru dhanbal azima." Daga cikin hadisan, ma'ana suna cewa ne, ya ku al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku fito zuwa ga Ubangiji mai karimci, yana ba da lada gwaɓaɓa masu yawa, masu girma, kuma yana gafarta zunubai manya. Saboda haka kowa ya fito. Haka za su yi ta kira, su yi ta kira, su yi ta kira. To kuma ana so sanda al'umma musulmi za a fito daga gidaje, kowane mutum ɗaya zuwa gurin masallacin Idi, ya fito ne a cikin wasu kabbarori wanda aka samu su daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya fito daga gida yana cewa: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu." To wannan shi ake so ya ta yi tun daga gida har zuwa masallacin Idi. Kowanne mutum ɗaya haka zai fito ina yi, namiji da mace, yaro da babba, duk dai wanda zai tafi gurin Idi a haka ake so ya fita da waɗannan lafazi. Idan an je filin Idi, ba a nafila a sannan. Za a zauna ne a yi ta wannan kabbarori har a jira zuwan limami. Ana ta wannan kabbarori. To saboda haka sanda aka haɗu a ainihin a cikin wannan filin Idi ana wannan kabbarori, a dai wannan riwayan hadisin, dogon hadisi ne, sai Allah Maɗaukaki ya ce: "Ya mala'ikati, ya mala'ikati, ma jaza'ul ajira idza amila amalahu." Ce, ya ku mala'ikuna, Menene ladan ɗan aiki in ya aikata aikin shi? Sai mala'iku su ba Allah amsa ce ilahana wa sayyidina an tuwaffiyahu ajrahu. Ce ya abin bautan mu, ya shugaban mu, a cika mishi ladan shi. Abinda mala'iku za su ce kenan, a cika mishi ladan shi. To haka za a yi ta yi a wannan fili. To wannan cewa a cika mishi ladan shi, a hadisin a ci gaba da bayani, sai Allah Maɗaukaki ice yana shaidar da ku, mala'iku ce ina shaidar da ku su wa'annan bayi nawa a wannan abin da suka yi suna cikin yadda ta da gafara na. Suna cikin wato sai ma'ana Allah ta ce anni ja'altu, wato anni ja'altu, ni na sanya ladan su, wato ayyukan su na qiyamin min siyamihim wa qiyamihim rada'i wa magfirati. Zai ce ya sanya sawabahum min siyamihim wa qiyamihim rada'i wa magfirati. Yace na sanya ladaddakin su na azumin da suka yi da tsayuwar nafilin sallolin daren suka yi, to na sanya shi ya zama yadda ta, wato sun yadda da na yadda da su, kuma gafara ta ce. Daga nan sai Allah ya ci gaba da cewa da mala'iku, wa'annan bayi nawa saluni la tasaluni al-yawma shay'an fi jam'ikum hadha li akhiratikum illa a'taytukumuhu. Wacin sai ya sake ci to su roƙe ni, ba su roƙe ni wani abu a yau ba a cikin taruwar su wannan filin idi wannan dan lahirin su, duk abin su roƙa dan lahirin su, Allah ya ce ba su roƙa face ko na ba su. Ya ci gaba da cewa la lidunyakum illa nazartu lakum. Haka nan ba ku roƙi wani abu dan rayuwar duniya ba, to zan yi nazari. Ma'ana saboda rahaman Allah, domin shi mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayan shi, domin wani in ya roƙi abin duniya aka bashi sai ya zama sababin halakar shi. To idan Allah ya ga in a bashi wannan sababin halakar shi ne, sai a ajiye wannan ya koma mishi lada ranar alkiyama, sai ya ga ladan shi. Idan ko bai zai cutar da shi, sai Allah ya bashi. Ma'ana Allah sai ya duba ya ga bashin an bashi meye ga wannan bawa. To haka Allah zai abin nan, wannan ruwayan hadisi sai a duba a gani. Sannan sai a ce in sarafu magafuran lakum, ku koma gidaje na gafarta muku, inji Allah. In sarafu magafuran lakum, ku koma gidaje na gafarta muku, saboda abubuwan duk da kuka yi, kada aralaitumuni wa raditu ankum, domin kun yadda da ni, ni kuma na yadda da ku. Ina tafayar zuwa qawama minal musalla ka yawmin waladatuhum ummahatuhum. Mutane kowa zai komo daga wannan masalla gurin idi, zai komo gida kamar da mahaifiyarsa ta haife subul. To wannan kaɗan daga cikin falalalar idi, kuma a da ake fitar da zakar kono kafin a tafi sallar idi ake so a fitar da ita. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ta bayyana mana. To idan mutum ya yi wannan, ya fitar da shi irin abincin da kake ci na halal, wanda kuma amfani da shi za ku fitar. Ko masara, kawo mu nan misali karkara, ko dawa, ko gero, ko dauro, ko sha'ir, kai kuma sai amfani da nono ma irin masu raƙuma ɗin nan, su kuyi ɗin nan a kiɗin, ko shinkafa, duk za ka fitar, ya halatta. Kowane mutum ɗaya muddin biyu ciki. Wannan a wannan rana za kuma ana ta murna, ana ziyarar yan uwa, ana aikata alkhairi. To kamar da aka ce, to kuma bayan Ramadana ko misali, to yadda ake so bayan Ramadana, to kan mutum ya ɗauka kuma wa'annan bin umarnin Allah da da'a da zaman towa mutumin kirki, yana yawan halartar masallatai, jam'in salloli, yana halartar guraren karatuttuka da ake yi, yana halartar sallolin da ake tun daga tarawihi wanda aka ce asham har zuwa ta qiyamul layli da tahajjud. To kai ce in Ramadana ya wuce shikenan kuma ya gama wannan aiki sai baɗi. To ba ka ake so ya kasance ba. Ana so ne kamar inda ka kasance a Ramadana, to ko Ramadana ya wuce ya zama haka za ka kasance, kana mai bin dokokin Allah, kana mai barin saba ma Allah, duk abubuwa na alkhairi, taimako ne, menene, ka ci gaba da yi.
Haka ake so sallolin daren da shauran nafilfilin da karatun Alkur'ani, haka ake so ka yi. Da wannan aka ce kamar inda mun fito daga azumi muna wannan farin ciki, idan mun bi mun kasance muna ta wannan aiki, to haka za mu dawo cikin wannan murna har zuwa ranar alkiyama. Amma idan ko mutum Ramadana ya wuce sai ya shagala ɓarnar da yake kafin azumi da ibatta, yanzu kuma sai ya koma yawan jam'in da yake zuwa a azumi, yanzu sai ya koma kasala, bai zuwa nafilan ma ko raka biyu ba ba iya da daren gurin da ake karatu ba bai zuwa. To wannan an ce ka misali ne mutum ya gina gida ya gama kaf, sai ya zo ya rushe gidan ko ya rushe ko a zo a rushe mishi, kaga yayi hasara. In an kawo misali aya cikin Suratul Baqara, Allah maɗaukaki na ce: "Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli sura wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa'u fa asaba i'sarun fihi narun fatarqat." Wato ɗayan ku yana so a ce yana da gonan lambu da dabinai da inabobi da duk 'ya'yan itatuwa, komi lafiya lau, ina ta ɗiba, ina ta ɗiba, ina da har tsufa ya zo miki. Bayan ya tsufa, 'ya'yan shi ƙanana ne, bai sai aiki ba. Ana nan ana kuma sai wata iska mai wuta da muka ce mata jaura ya ta ratsa ta ƙona gona. To ina amfanin gona nan? Akwai mai son haka? To duk wanda ya bar da'a a azumi ya koma ɓarna, to kamar kwatankwacin wannan ne. Shi ne aka kawo to misali mai irin wannan kenan, yana aikin kirki ya zo ya bari. Kuma alamar karɓar aikinka na ibada da kai na azumi da sauransu, bayan azumi a gaba ka ci gaba da irin wannan ayyuka na alhairi, amma ka ninninka. Wannan shine kaɗan da ake so musulmi mu kasance, ba wai sai a azumi ba. Don an tambayi wani malami Hasan Basari, a ce to me zai ce? Kafin shi aka tambayi wancan malami Bashar Alhafi, shi ne tukuna afuwa Alhafi. A ce malam, mai za a ce da mutanen idan Ramadana ya zo suna ta bauta Allah, suna iya ƙoƙari, amma in Ramadana ya wuce yake da sun batta? Ya ce bisal qaumu la ya'rifuna Allah illa fi Ramadana. Ya ce tun da mutanen ban san Allah ba sai a watan Ramadana kawai suka san Allah ne za su bauta ba Allah, tun da su. Da wannan shi da ƙala Hasan Basari sai ya ce to ai bauta ga mumini ba ta da iyaka a ce lokacinta ya zo ta wuce, har sai dai mutuwar shi. Ya kawo misali inda Allah Maɗaukaki ke ce da manzon sallallahu wa abudu rabbaka hatta ya atiya kaleki, kai ta bauta Ubangiji ka har mutuwa zo ka tane yaqini nan. To wannan kun da ake so bayan kana cikin azumi, in azumi ya wuce ka ci gaba da wa'annan ayyuka. Kamar inda aka sake kawo misali na biyu, innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, cewa kyawun ayyuka suna tafiyar da munana. Kamar da kana sabo, kana mummuna aiki, sai ka tuba, sai ka koma mutumin kirki, kana yin aikin kirki, to ya share maka wannan. Aka ce to wa kazalika a'malul qabih yubdilna amal salih. Haka nan munanan ayyuka idan su goyo bayan kyakkyawan aiki suna ɓata shi ma. To wannan shine ake so musulmi mu dawo kan aikin alkhairi. Da gaske Allah ya taimaka.